Muna gargaɗi da maza don Allah su taimaka ma 'yan uwanmu mata, su dunga shiga neman auren su, da sai sun sace ma mata zuciyarsu, ko da suna tsahin mata ko yaran mata, kuma daga ƙarshe sai su zo su ce ba su yi da suwa. Wannan kuma ba hurumi ba ne, kuma wannan ba adalci ba ne, kuma wannan cin amana ne.
Ya zo muna soyayya da shi, ya zo ya yaudare ni, ya cutan, ya ce zai auren, kuma alhalin da yaudara ya zo ma don ya cuce ni, ya ci amana ta. Naira shi bata shigo ni ba, sai dai ni ya anshi nawa. Ko da yaushe cikin ya ce in bashi nan, in ban bashi ba shi kenan sai ya canza ya ta man wulaƙanci don mi ban ɗauka na bashi ba. Kuma ni ruhin asiri ne gare ni. Na ɗauke shi na ƙwarai, na riƙe shi tsakanina da Allah amana za mu yi aure, sai ga cutarwa ta shiga tsakani.
Yana ɗaya daga cikin al'adun ƙasar Hausa, a duk lokacin da namiji ya ga mace yana son ta da sunan ya aure ta, zai fara yi mata hidima da ɗawainiya ta yau da kullum ta hanyar kyautata mata domin yarda da soyayyarsa a gare shi. Wanda haka ne ya sa maza da dama sukan kai koke na cewa sun kashe ma 'ya'ya mata kuɗaɗe, amma daga ƙarshe matan sun yaudare su sun ƙi aurensu. Sai dai a halin yanzu kusan in ce reshe ya juye da mujiya, domin akan yawan samun mata musamman zawarawa masu ɗan abin hannunsu inda sukan yi ɗawainiya da maza tare da kashe masu kuɗaɗe, sai dai daga baya mazan kan tsere su bayyana cewa ba za su aure su ba. Wannan baiwar Allah na ɗaya daga cikin waɗannan mata da suka faɗa cikin ƙangin maza, wadda ta bayyana cewa bayan ta yi ɗawainiya da bazawarinta, daga ƙarshe ya bayyana cewa ba zai aure ta ba, asali ma zai auri wata ce can daban a matsayin mata ta biyu, wanda haka ne ya sa ta kawo ƙararsa a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. Ga dai cikakkiyar zantawar da muka yi da ita a ofishin ƙungiyar tare da ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ta Human Rights Defenders da ke Gusau, inda ta bayyana cewa za su shiga su fita domin ganin cewa sun ƙwato ma wannan baiwar Allah haƙƙinta da wannan bazawari nata ya canye.
Sunana Hafsa.
Shekarun ki nawa?
To, shekara ta za ta kai 45.
Ga kikin zo a wannan ofis, me ke tafe da kiya?
Abin da ke tahe da ni shine wani mutum ne yake so na. Da ya zo muna soyayya da shi, ya zo ya yaudare ni, ya cutan, ya ce zai auren. Kuma alhalin da yaudara ya zo ma don ya cuce ni, ya ci amana ta.
Da farko za mu so mu sani ko kin taɓa yin aure?
Eh, na taɓa yin aure.
Mi shin rabuwa kin kai da tsohon mijinki ko kuma ta Allah ce ta ya tashi ya rasu ma'ana?
Ta Allah ce ta tashi, haɗari yayi.
Masha Allah. To shi wannan wanda ya zo da sunan zai aure ki kama da yaudarar ki, wacce irin yaudara ya maki?
Yaudara ta ita ce wadda ya isko ni da mabiɗa. Ya kore su, ya ce zai auren. Shekaran mu ɗaya da watanni da shi. Ya ce zai auren, alhalin ya haɗa mu mu biyu. Can yana soyayya da wata, ya ce zai aure ta. Ni ma kuma ya zo ya ce zai auren. Amma ya fi ƙarhi ga waccan.
Kasancewar an ce kamar yadda kila namiji yana da damar haka, ita ma mace kamar yadda aka ce allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Kin ce da akwai wata da yake so da ke kanki, amma ya son waccan ne. To baki ganin cewa tun da dai ra'ayi ne kawai yayi ya bi waccan ne ya baki kamar bai ba wata yaudara da muke, ko kuma akwai wani abu da muke wanda ya nuna cewa yaudara ce?
Eh, akwai wani abu wanda ya yi ma. Saboda Shekarar nan da na faɗa maka da watanni da ke tsakaninmu da shi, naira shi bata shigo ni ba, sai dai ni ya anshi nawa. Ko da yaushe cikin ya ce in bashi nan. In ban bashi ba shi kenan sai ya canza ya ta man wulaƙanci. Don me ban ɗauka na bashi ba. Kuma ni ba wani na tsayar wanda suke fafatakawa tsakanin shi da shi ba, shi kaɗai na tsayar. Amma sai ga zalunci da cin amana tana shiga.
A ke sana'ar me kika yi?
Ni ina aikin gwamnati.
To shi fa?
Shi direba ne na kanta, yana nan tashar 'yan kanta, sabuwar tasha. Mota ya kaja.
To akwai wasu kuɗi maƙudai ne da kike ɗauka kina bashi, kuma duk da cewa ga shi yana da sana'a ta wadda yake yi?
Yana yawan tambayo na in bashi kuɗi. Abin da ya yi 10,000, 5,000 duk yana ansa hannuna.
A al'adance kusan namiji shi ke ba mace kuɗi, musamman a ƙasar Hausa. To ke za ki ce tun da kike da shi ya babu wani abu da yake ɗauka ya baki, sai dai shi ya nema gare ki?
Sai dai fa shi ya nema gare ni, babu abin da ya haɗa ni da shi. Ko da yaushe cikin dai in bashi. Ko da yaushe cikin in bashi. Ya ga kamar dai ina da shi, ina da dukiya. Kuma ni ruhin asiri ne gare ni. Na ɗauke shi na ƙwarai, na riƙe shi tsakanina da Allah amana. Za mu yi aure. Sai ga cutarwa ta shiga tsakani.
To tun can lokacin da kun ka fara maganar soyayya da shi ya, to ko akwai wani ƙalubale da kin ka fara fuskanta gare shi haka?
A'a, babu wani ƙalubale ko guda tsakanina da shi. Tahiya ce daman kuma ta haɗa mu da shi. Ya ɗauke mu zuwa Sokoto mu kai kayan amarya. To ta nan muka haɗu da shi. Ta nan muka haɗu da shi muna soyayya har aka kawo wannan lokaci na shekara 1 da watanni tsakanina da shi.
To shi yanzu ko yana da mata?
Yana da mata da 'yan ɗiyansu. Yana da mata a cikin garin Gusau da 'yan ɗiyansu.
To wani tabbaci gare ki cewa waccan matar wadda yake haɗa ku na soyayya da ku lokaci guda ita ya raja'a gare ta shi yasa ya ƙyale ki?
Eh, ina da tabbaci, don akwai ma wani abokin shi wanda ya tabbatar man da cewa ai ni da farko soyayyar mu da shi ya ce zai aura. To sai ya kasance a cikin tashai an gaya man halayen shi waɗanda ba masu kyau ba, sai ya ga cewa sun ɓata shi gare ni. Sun ɓata shi gare ni, sai ya ga cewa ai ba za mu yi zaman lahiya da shi ba ko an yi aure. Shi ne kawai tsakanina da shi. Sai ya faɗa ma aboki cewa lalle da ya yi niyyar ya auren, amma yanzu an kawo mashi, an kawo suka ta garai, to ba zai auren ba, ko ya aure ni za a samu matsaloli.
Ya faɗi miki sukar da aka kawo mai taki?
Ya ji ta dai. Ya ji su da aka kawo.
Ma'ana ya faɗi miki?
Ya faɗi man.
Me ya ce maki?
Ya faɗi man, ya ce mani gaskiyar magana shi duk abubuwan da aka faɗi na sharurrukan da aka faɗi nashi bai yi ba, kuma bai san da su ba. Ya gaddanta. To ni kuma da ya gaddata ban yi aiki da su ba. Na aje su gefe. Muka ci gaba da soyayya da shi. Ban yi aiki da su ba. To sai gashi wulaƙanci kuma yana shigowa tsakaninmu da shi.
A kusan tasha wuri ne wanda ƙila duk wanda zai shige ta sai ɗan kasuwa ko kuma ƙila wanda zai shiga gari ya wuce. To ke a wuri ne kika zuwa tasha ko kuma me kika zuwa yi tasha?
A'a, tasha sai in na zo ina da wani ubangida na kusa da tashai. To in na zo zan gitta in wuce. In na zo zan gitta in wuce, mukan ga juna da shi, ko kuma wani lokacin in na bi zan yi tahiya muna haɗuwa. To har ya kasance akwai yamucin da muka taɓa samu da shi. Sai ya kasance 'yan tashar daga cikinsu akwai waɗanda suka kira ni gehe suka faɗa man halayen shi. Da suka faɗa man halayen shi suka ce rashin auren shi shine alheri a gare ni.
Wani zai ce wannan sukar da kike yi kina yi ne domin ya nuna bai yanzu ba auren ki zai yi ba. Dan me tun a lokacin da ƙila har an ka faɗi miki duk abubuwan da an ka faɗi miki ba ke yunƙurin ki rabu da shi ba sai yanzu da ƙila ya ce ba auren ki?
A'a, abin da ya sa yanzu na ce ba ni yi ma ni kaina saboda
Ke kin ka ce baki ko kuma shi ya ce yanzu?
ni ga yanzu ni na ce ban yi. Ga yanzu ni na ce ban yi. Saboda ya zo nan, ya zo nan, ya ce yana yi. Ni kuma yanzu na gano akwai wasu halaye da ya bullo da su, na ce ba ni yi. Hakina da ya sani wurin shi ya bani abuna.
To yanzu miye kiran ki ga sauran mata ire-iren ki akan waɗanda kila suka fuskanta irin ƙalubalen ga mazaje?
Eh, kiran da nake gaskiya, akwai mayaudaran maza, akwai macutan maza. To kiran da nake ga mata 'yan uwana su kiyaye, su hattara game ga ɗa namiji, cutar da suke tsakaninsu zuwa ga mace wadda ba ta da aure da sunan bazawara. Su yi hattara akan waɗannan lamurra suna faruwa. In ka kasa namiji 100, da kyar a samu guda na gaskiya. Don ni na shiga cikin wannan yaudara da cuta da zalunci da cin amana ta shiga tsakani. Ya yaudaran, ya ci amana ta.
Yanzu me kike fata ita wannan ƙungiya ta maki?
Wannan ƙungiya ina fatar ta lalle azimin ta zama mai gaskiya ta kuma zama mai an sama al'umma hakinta ga duk wanda aka ci amana shi da duk wanda aka tozartar da shi. Ina fata ta zama haka.
Yanzu abin da kike fata, kuɗin ki da kin haka shi mai ta baki abin ki ko?
Eh, ya ta bani abu ta an san man hakina.
To muna godiya.
To madalla.
Allah.
Sunana Hajiya Hadiza, ma'aji ta ƙungiyar Human Rights mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Ga wannan baiwar Allah ta zo a wannan ofis naku da koken cewa a wani bazawarinta wanda ya zo da sunan zai aure ta, amma ya ci gaba da ci mata kuɗaɗe har da ƙarshe ya nuna ba ma zai aure ta ba. Waɗannan abubuwa kusan bayan an ka saba kawo muku irin waɗannan kisa-kisai ba. Ya kun ka ga lamarinta, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa kun taimaka mata ta hanyar a ƙwato mata haƙƙinta?
To, matsayin mu mata na Human Rights masu an soma mata 'yancin kansu da wasu waɗanda gajiyayyu da waɗanda ba su da galihu, za mu daddage mu taimaki mata irin haka. An kai wani yanayi lokacin maza su ka zuwa su yi hohonka da yini, yanzu kuma mata su ne ka hohonka da yini, kuma mazan sun zama mayaudara, maciya amana, ba su tausan matan, ba su duba matan su tausaya musu su aure su domin Allah sai domin abinsu, kuma daga ƙarshe su zo su yaudare su. To za mu dage mu zage damce mu taimaki al'umma daga irin wannan hali da suke ciki. Su mazaizan su duba su dinga shiga neman aure domin Allah ba domin yaudara ba. Duk wanda ya shikka alheri, alheri zai bi shi, wanda ya shikka sheri, sheri zai bi shi. Muna gargaɗi da maza don Allah su taimaka ma 'yan uwanmu mata su dinga shiga neman auren su, da sai sun sace ma mata zuciyarsu ko da suna tsahin mata ko yaran mata, kuma daga ƙarshe sai su zo su ce ba su yi da suwa. Wannan kuma ba hurumi ba ne, kuma wannan ba adalci ba ne, kuma wannan cin amana ne. Matsayinmu na mata waɗanda a cikin wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam, za mu zage damce duk inda mace ta samu irin wagga matsala, za mu yi ƙoƙari mu bi daddaki, mu bi diddiki, mu an so mata haƙƙinta da wannan da ya yaudare ta, ya shammace ta daga sunan soyayya, ya anshe mata zuciya, kuma daga ƙarshe ya zo ya ce ba yi da ita.
Akwai mutane da dama da suke so su zo ofishin ga domin kawo kokensu, wasu kuma suna son su kira ku ta namba waya. Ina ne ofishin ku na dindindin yake, kuma a wacce namba waya za a iya kiran ku?
Ofishinmu na dindindin yana nan Kambar Plaza kusa da Dole wajen asibitin Farida.
A namba waya kuha?
081 32 49 47 55.
Muna godiya.